Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Da fatan masu bikin Kirsimeti suna cikin yi wato cikin ƙoshin lafiya da lumana da kuma aminci. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV. Barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Shugaba Buhari ya ce ba zai yi watsi da alkawuran da ya yi wa 'yan Najeriya ba. Sojojin Najeriya sun kashe kwamandan ISWAP a jihar Borno. EFCC tana bincike kan zargin cewa ministan shari'a Abubakar Malami ne ke sarrafa hukumar yadda ya ga dama. A labarin ƙetare kuwa, sojoji sun sake katse hanyoyin sadarwa a ƙasar Sudan. Sai kuma a fagen wasanni, inda ɗan wasa Balogun ya ce bai yi nadamar zaɓar Najeriya a kan Jamus ba. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku a yau. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta yi watsi da dukkanin alƙawuran da ta yi ba a lokacin yaƙin neman zaɓe kafin cikar wa'adin mulkinsa. Shugaban ya bayyana hakan ne a saƙon shi na Kirsimeti ga 'yan Najeriya, inda ya ce yana taya Kiristocin Najeriya farin ciki kamar sauran mabiya a duniya don gudanar da bikin a wannan shekara. Cikin saƙon, shugaban ya roƙi 'yan Najeriya da su yi wato allurar rigakafin corona domin rage bazuwar annobar a cikin al'umma. Ya kuma taɓo batun tsaro, inda ya ce duk da nasarorin da jami'an tsaro suka samu, amma har yanzu akwai ƙalubale. Shugaba Buhari ya ce ina kira ga 'yan Najeriya da su yi imani da mu da kuma ɗaukar abubuwan da ke faruwa a matsayin na wani ɗan lokaci kuma zai wuce, kamar yadda sauran ko kuma kamar sauran yanayi marar daɗi a tarihin ƙasar nan. Wannan gwamnati ba za ta yi watsi da alƙawuran da ta yi wa 'yan Najeriya ba, in ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da kashe wani kwamandan ƙungiyar ISWAP Madu Kime, wadda aka fi sani da Abu Maryam, da wasu cikin mayaƙan ƙungiyar. Kafar yada labarai ta PR Najeriya ta rawaito cewa babban kwamandan ya gamu da ajalinsa ne a har-hare ta sama da sojojin Najeriya suka kaddamar a Biso da kuma Tumbin Tawaye da ke karamar hukumar Abadam a yankin tafkin Chadi da ke jihar Borno. An yi nasara a harin ne bayan sirri ko kuma bayanan sirri da suka sanar da sojoji maɓoyar masu tayar da ƙayar bayan. Wani jami'in tsaro ya shaida wa PR Najeriya cewa an daɗe jami'an tsaro na neman Abu Maryam ruwa a jallo. An ɗauki lokaci suna bibiyar harkokinsa ta wayar salula da yadda yake shirya kai har-hare a yawanci a jihar Borno. Ɗan ta'addan yana gudanar da harkokinsa ne a garuruwan Tumbin Tawaye, Bisko, Garere, Alkumma, Dumbuwa, Zari a ƙaramar hukumar Gudumbali. Kuma Abu Maryam ɗin ne ya kitsa kaiwa ko yake kitsa kaiwa sojoji har-hare a Damasak, Nganzi, Gajiram da wasu lokuta, wato a wasu lokuta har ma da wajen Najeriya, in ji jami'an tsaron. Mazauna yankin gabashin jihar Sokoto a Najeriya na ci gaba da bayar da rahotannin fuskantar har-haren 'yan fashin daji kan al'ummar da ke yankunan. Duk da nasarorin da rundunonin sojin ƙasar nan ke cewa suna samu a cikin jerin har-hare da suka kai wa 'yan kwanan nan a maɓuyar 'yan fashin a yankin. A cewar waɗanda BBC ta zanta da su, har-haren sun fi kamari ne a garuruwan da ke yankin ƙaramar hukumar Sabon Birnin Gobir, musamman daura da iyakar ƙasar nan da jamhuriyar Nijar. Ɗan majalisa mai wakiltar yankin, Honorable Abdullahi Muhammad Tsamaye, kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar ne, ya shaida wa BBC cewa lamarin ya munana. Shi ma Suleiman Isa, kansilan mazaɓar Makuwana, ya ce har-haren sun yi kamari sosai a mazaɓarsa, tare da yin kira ga mahukunta da su baza jami'an tsaro zuwa dajin Gundumi, daga inda ya ce maharan suke fitowa. Ƙoƙarin da aka yi domin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar kan wannan rahoto bai yi nasara ba. Sai dai wannan na zuwa ne kwana ɗaya bayan da hedkwatar tsaron ƙasar nan ta fitar da wata sanarwa inda ta ce dakarun ƙasar nan sun kashe 'yan fashin daji guda 33 tare da kama wasu masu taimaka musu 19. Sun yi nasarar ne yayin har-hare da suka kai yankin na gabashin Sokoto da kuma yammacin jihar Zamfara mai makwabtaka a cikin makonni 2 da suka gabata.
To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, ƙarin mutane 1,356 ne suka harbu da cutar corona a Najeriya ranar Juma'a, a cewar hukumar NCDC mai yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa. Kazalika rahoton hukumar ya nuna cewa an samu mutum biyu da suka rasu sakamakon cutar. Sabbin mutanen da suka kamu sun fito ne daga jihohi 12, ciki har da birnin tarayya Abuja, inda aka samu mutane 822 a jihar Lagos, Rivers 119, Kwara 107, Abuja 103, Edo 97, Kano 29, Imo 25, Delta 19, Plateau 14, Borno 10, Gombe 8, sai kuma jihar Bauchi da aka samu mutane 3. Kawo yanzu dai jimillar mutane 234,709 ne suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta. Sannan ta kashe mutane 2,993, sai dai an sallami 212,237 bayan sun warke daga wato cibiyoyin killacewa da duba masu cutar. To a batun yaƙi da cin hanci da rashawa kuwa, hukumar EFCC da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta ce tana gudanar da bincike kan zargin cewa ministan shari'a Abubakar Malami ne yake sarrafa hukumar sai abin da ya ga dama ake yi. Binciken EFCC ya shafi wani sautin da ake ta yaɗawa ne ta intanet, wadda a ciki ake zargin cewa Malami ne yake juya hukumar a bincike da take gudanarwa da ya shafi cin hanci da rashawa. Hukumar EFCC ta ambato wani jami'inta mai suna Muhammad Idris, wadda ɗan sanda ne kuma ƙwararren lauya ne, cewa shi yake tattaunawa da wani da ake zargin cewa mai laifi ne ta waya. Hukumar ta ce ta saurari sautin da ake magana wadda jaridar Daily Nigerian ta bankaɗo, kuma ta fahimci cewa jami'inta ne yake magana da wani abokin cin mushe ko kuma cuwacuwarsa, wadda a ciki yake cewa ministan shari'a Abubakar Malami shike da wuƙa da nama a EFCC, kuma komai girman rikici zai iya kashe maganar idan aka kama kafarsa, zargin da ministan shari'an ya musanta. A martanin da ta mayar, hukumar EFCC ta yi tur da ɗabi'ar jami'in nata, tana cewa ya taka ka'idar aiki, ɗabi'ar da ta ce samsam ba ta dace da fatar aniyar hukumar a wannan lokaci ba. To a labarin ƙetare kuwa, rahotanni daga ƙasar Sudan na cewa gwamnatin soji ta katse ko ta sake katse hanyoyin sadarwa na intanet a Khartoum, babban birnin ƙasar, bayan da aka sake yin kiran gudanar da gagarumar zanga-zanga. Masu shirya macin dai na ci gaba da nuna rashin amincewa da juyin mulki da sojoji suka yi a watan Oktoba da ya gabata. An rufe gadoji da dama, an kuma gargaɗi masu zanga-zangar da su guji haifar da hargitsi. Matakin na zuwa ne bayan da dubban masu zanga-zanga suka yi maci a babban birnin ƙasar a ranar Lahadin da ta gabata. Masu zanga-zangar na zargin jami'an tsaro da yi wa mata da dama fyaɗe, abin da ya sa da yawa ko ɗaruruwan mata yin zanga-zanga ta nuna rashin amincewa da fyaɗen a ranar Alhamis da ta gabata. To a fagen wasanni kuwa, ɗan wasan baya na Super Eagles Leon Balogun ya bayyana cewa bai yi nadamar bugawa Najeriya wasa ba kafin ƙasar haihuwarsa ta Jamus. An dai haifi gogaggen ɗan wasan a Berlin, Jamus ta yamma, amma mahaifinsa ɗan Najeriya Bayarabe ne da mahaifiyarsa Bajamushiya shekaru 33 da suka gabata. Balogun dai ya yanke shawarar bugawa Najeriya wasa ne a gaban Jamus, kuma tun daga nan ya wakilci Najeriya a gasar cin kofin duniya ta FIFA a 2018 da kuma gasar cin kofin Afirka ta 2019. Tauraron ɗan ƙwallon Rangers FC ɗin ya ci gaba da cewa ba shi da wani dalili na yin nadamar yanke wannan hukunci. Balogun dai ya buga wa Najeriya wasanni 42 na ƙasa da ƙasa, kuma ya zura ƙwallo ɗaya a ragar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 a watan Oktobar bana. To kuma wannan rahoto na wato zaɓar Najeriya a madadin ƙasar Jamus na ɗan wasa Balogun shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity TV. To yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, sai injiniyan da ke sarrafa na'urar da ke kawo labaran kan kwalbar talabijin ɗinku da wayoyinku, wato Shamsuddin Kabir Albashir, da kuma abokin aikin Shafi'u Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na karanto labaran A madadin hukuma da illahirin ma'aikatan tashar Unity Radio da TV da ke nan Jos, muke yi wa 'yan uwa Kiristoci fatan ci gaba da gudanar da bikin Kirsimeti cikin lumana da aminci. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.